Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sirrantaccen So na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda sosai kalmar ta shiga jikin Sadiq, ji yake yi dama da gaske take. Sai dai wannan kalmar ya daɗe yana jin ta a wajenta a matsayinta na ƙanwarsa. Lumshe idanuwa ya ce, "Me too, sai da safe." Dawowa ta yi ta manna masa kiss a kumatunsa ta ce, "Yaya, don Allah ka sha magani, jikinka ya yi worse da yawa." "Uhum," ya ce mata. Fita dai zuciyarta na faman tausaya wa yayanta. Ɗakin Zainab ta shiga tare da sallama. Ganin Affan da Zainab gefe guda kamar tattaunawa suke ya sa Hibba ko kallon inda suke ba ta yi ba. Bayi ta shiga don yin wanka. Har ta gama wankanta suna nan, Hibba kuwa fitowa ta yi daga bayi daga ita sai towel tana shan sweet. Wajen mirror ta je ta shashafa mayuka masu ƙamshi. Ta ɗau kayan baccin da Ammi ta siya mata ta koma bayi ta sako su. Fitowa ta yi tana tafiya tana rangaji. Ta kwanta ba tare da ta ƙara kallon inda suke ba. Affan kuwa ya ma rasa me zai ce ma Zainab, don kuwa Hibba ta hargitsa masa tunani. Don bai ɗauka za ta iya abin da ya gani a yanzun haka ba. Zainab ita kanta ta yi mamakin Hibba da ta fito daga bayi ko kunyarsu ba ta ji ba. Alhalin ta san Hibba da akwai kunya. Ganin Affan bai dawo hayyacinsa ba ya sa Zainab taɓa shi. Sosai Affan ya ji kunya. Dabircewa ya ce, "Bari na je na kwanta, na gaji tunda ba mu samu halartar wannan dinner ɗin ba. Gobe za mu yi magana insha Allahu." Zainab ta ce, "Ba damuwa. Allah ya kai mu gobe." Tun da Hibba ta bar ɗakin Sadiq wani zazzaɓi ya rufe sa sosai, hatta bakinsa rawa yake yi. Tuni ya yi imani da cewa wannan abin da ke faruwa da shi ƙaddararsa ce daga Ubangiji. Sosai Sadiq yake jin jiki, don kuwa shi kaɗai ya san irin azabar da yake ji a zuciyarsa. Affan kuwa surar Hibba ce ta fara yi mai yawo a ƙwaƙwalwar kansa. Tuni ya yi saurin korar shaiɗan, shi kanshi ya san shawo kan Hibba abu ne mai matuƙar wuya a gare shi. Ga shi ba ya soyayya, daɗin daɗawa zai ci wahalar shawo kanta. Amma shi burin shi ta so shi kamar yadda yake son ta. Kwanciya ya yi yana faman tunanin yadda Hibba za ta aminta da shi. Hibba tun da ta kwanta bacci ya ƙi ya zo mata, tunanin Affan kawai ta fara yi. Ta kasa gazgata cewar Affan wai ita Affan yake so kuma yake buɗar baki cewar zai aure ta. Murmushi ne ya suɓuce mata yayin da ta ce a zuciyarta, "Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya cika min burina ya kuma cika min mafarkin da na shekara ina yin sa." Affan namiji ne sannan kuma yana da kyau, ilimi, ga uwa uba kuɗi. Matsalar shi ɗaya ita ce shaye-shayen da yake yi, kuma na ji yana ɗaukar alƙawarin cewar in har na amince mashi shi kuma zai daina hakan. In ban da Affan, wace yarinya ce za ta gan shi ta ce ba ta so, ko da kuwa makauniya ce da ta shafa fuskarsa za ta tabbatar da kyan shi. Ƙara janyo filo ta yi murmushi shimfiɗe a fuskar ta ce, "Wannan zuwan nawa babu abin da zan ce sai dai in ce na yi farar tafiya." Kwanciya Hibba ta yi hankalinta kwance, tana cikin bacci ne ta yi wani mafarki Sadiq yana faman kuka. Tambayarsa ta yi ta ce, "Yayana, me ke damun ka haka na ga kana kuka?" Idanun Sadiq sun yi jajir ya ce, "Ke ce Hibba, ke ce kika saka ni kuka." Cikin rashin fahimta ta ce, "Ni kuma yaya me na yi maka? Kalli yadda zuciyarka duk ta lalace, jini sai fita a cikinta yake. Yaya, ka tashi mu je asibiti." Kafin ta yi wani yunƙuri Inna ta ce, "Kina ta magana, ai ya riga ya cika." Cikin rashin fahimtar abin da Inna ta ce mata ta ce, "Inna, ban gane ya cika ba. Ga shi nan yana ta faman yi min murmushi." Inna ta ce, "Ai Sadiq ya riga ya riga mu gidan gaskiya. Ina nufin ya rasu." A take a wajen Hibba ta sume ba tare da ta san wanda yake kanta ba. A firgice ta tashi tana faman waige-waige, ajiyar zuciya ta saki. Ta duba agogo ta ga ƙarfe 3 na dare. Tashi ta yi ta buɗe ɗakin a hankali ba tare da ta bari Zainab ta ji ba. Ɗakin Sadiq ta nufa tana murɗa handle ɗin. Ta ci sa'a ta ji ta a buɗe. Shiga ɗakin ta yi ta doshi inda yake. Sosai Sadiq ya yi mamakin wanda ya shigo mai ɗaki a tsohon daren nan. Shiru ya yi don ya ga wane ne wannan. Don ko kaɗan bai kawo Hibba ba ce. Torchlight ɗin da ke hannunta ta kunna ta nufi inda yake kwance. Haske shi ta yi ta ga alamun yana bacci. Ƙara matsawa saitin hancinsa ta yi ta ji yana sauke numfashi. Kallo ta ƙure shi da shi ganin yadda fuskarsa ta yi fayau. Cikin sanyin murya ta ce, "Allah ya baka lafiya yayana. Dan in har ka mutu to ni ma bin ka zan yi, ba zan iya zama a wannan duniyar ni kaɗai ba." Sadiq jin Hibba ce ta shigo ɗakinsa a wannan tsohon daren ba ƙaramin mamaki abin ya bashi ba. Cikin murya irin ta marasa lafiya ya ce, "Hibba, me ya shigo da ke ɗakina A wannan tsohon daren. Me Hibba za ta yi in ba kuka ba? Tuni ta fara kuka mara sauti ta ce, "Yayana, ka sa sukuni, tunda na tabbatar ba ka jin daɗi, hankalina ya ƙi kwanciya." Tashi ya yi jingina da jikin gado ya ce, "Idan wani ya ganki ai sai a mana fassara. Duk da kina ƙanwata, please ki je ki kwanta, za mu yi magana da safe." Maƙe kafaɗa ta yi ta ce, "Yaya, ni ba zan kwanta a ɗaki ba, a nan zan kwana." Sadiq haɗe fuska ya ce, "Oya, tashi ki tafi ki kwanta. Ina bacci na kin zo kin tashe ni. Na ce ki je, gobe za mu yi magana." Kafe shi ta yi da ido ta ce, "Yaya, kamar kana jin haushina, don Allah idan laifi na yi maka ya kamata ka faɗa min." Sassauta muryarsa ya ce, "Ki yi haƙuri Hibba, ba na son nanata magana, ki bari gobe za mu yi magana, kin ji ƙanwata?" Gyaɗa kai tai ta ce, "To yaya, sai da safen." "Uhum," ya ce mata ba tare da ya ƙara furta komai ba. Kwanciya ya yi ba tare da ya ƙara kallon inda take ba. Hibba ta daɗe a tsaye sannan ta kama hanya ta tafi. Lutfiya ta tashi kenan ta ji alamun an buɗe ɗakin Zainab, tana leƙowa ta ga Hibba ta nufi ɗakin Sadiq. Nan take hankalinta ya tashi, ta fito ita ma ta laɓe don ta ji dalilin da ya sa Hibba zuwa ɗakin wajen ƙarfe 3. Ganin ba ta jiyo abin da suke cewa ba kuma ta ji kukan Hibba, ya sa ta ji kamar ta banka ɗakin ta ga uban me ya saka Hibba kuka. Amma ta danne zuciyarta. Ganin Hibba ta daɗe a ɗakin kuma ba ta wani jin abin da suke cewa ya sa ta gajiya da zaman wajen. Ta tashi ta koma ɗakin da take kwance, ta tsaya tana jiran fitowar Hibba. Hibba fitowa tai tana tafiya tana share hawayenta, a haka har ta shiga ɗakinsu, ta je ta kwanta. Lutfiya ta ce, "Rainin hankali, ni wa'innan ban san kansu ba. Ina so na san me ya kai ta ɗakin Sadiq ta daɗe haka. Kar dai a ce sheƙe ayarsu suke yi a ciki. Tabɗijan, akwai matsala babba. Dole na saka ido na ga me suke aikatawa, wato mu za a munafurta. Lallai ma kuwa, dama an ce biri ya yi kama da mutum, irin wannan command ɗin da yake ba ta ba haka banza ba. Ya sa yarinya tana matuƙar jin tsoronsa. Dariya ta sheƙe da shi ta ce, "Na samu babban makami, ya zama dole na saka musu ido kafin asirinsu ya tonu." Tsakanin Affan da Hibba kuwa wasan ɓoye kawai Hibba take da zarar ta ga Affan. Affan burinsa kawai ya kasance da Hibba a kowane lokaci, don kuwa ganinta yana saka shi nishaɗi da walwala. Ko da ransa ya ɓaci, da ya tuna Hibba sai kawai ya yi ta faman murmushi, ba kamar da ba, idan ransa ya ɓaci sai dai ya kafa kwalbar wine ya kwankwaɗa. Sosai Hajiya Marka take mamakin sauyawar Affan, ganin ko zaginsa ta yi sai dai ya shafa kai yana murmushi, ba kamar da ba da shi ma yake ramawa. Hakan ba ƙaramin mamaki ya ba wa Hajiya Marka ba. Alhaji Aliyu Matawalle shi ma ya yi mamakin sauyawar Affan duk da yana cikin hidimar biki, shi ya sa ya yanke shawarar samun Hajiya Ruƙayya don jin mene ne sirrin don ta fi sanin halin da Affan yake ciki fiye da mahaifiyarsa. Hidima sosai ake, biki ne na kece raini, kowa yana ji da kanshi. Ba dangin amarya ba dangin ango ba. Kana ganin couples za ka tabbatarwa da kanka sun dace da juna. Yayin da Affan abin da Hibba take yi ya fara damunsa, don kuwa tun da yake da ita sai dai kallo daga nesa, amma ba su taɓa yin maganar fatar baki ba. Yau dai ya yanke shawarar ko ta halin ƙaƙa ne sai ya tunkare ta, kuma yana so ya ji amsa daga gare ta. Sosai Hibba ta yi kyau na kece raini, in ba an faɗa maka ko wace ce ita ba to za a yi tunanin wata 'yar hamshaƙin mai kuɗi ce. Babu inda ta dosa sai ɗakin Sadiq. Ganin Sadiq a kwance kamar babu alamun ya fita, ta yi sauri ta ƙarasa wajensa. Ta ce, "Yaya, ba dai jikin ba ne ba ko?" Sadiq idanunsa sun yi masa nauyi sosai kasancewar bai samu wani isasshen bacci jiya da daddare ba. Tashi ya yi idanunsa a lumshe ya ce, "Safiya ta yi kenan." Gyaɗa masa kai ta yi damuwa fal a fuskarta. Ta ce, "Yaya, yanzu ƙarfe 2 fa." Zaro idanuwa waje ya ce, "Subhanallahi, ki ce azahar ta yi ban sani ba. Tun asuba da na yi sallah na koma bacci ban tashi ba sai yanzu." Cikin tausayawa yayanta ta ce, "Ayya, sorry yaya, hala jikin ya hana ka bacci jiya da daddare ko?" Lumshe idanuwa ya ganin yadda ta yi mai kyau tamkar wata babbar mace. Ya ce, "Ƙanwata, kin yi kyau." Murmushi ne ya suɓuce mata ta ce, "Na gode yayana, shi ya sa ba na so idan na yi wanka wani ya gani bayan kai, saboda na san kai ne za ka tabbatar min da na yi kyau ko ban yi ba. You are mirror sweet bro." Murmushi mai ƙayatarwa ya ce, "Thank you." Cire veil ɗinta ta yi ta ci ɗamara da shi, ɗakin ta hau kakkaɓewa tana sharewa. Kafin ka ce mai ɗakin har ya yi kyau yana sheƙi. Bayi ta shiga ta wanke masa ta fito murmushi shimfiɗe a fuskar ta ce, "Yaya, za ka iya tashi kuwa? Don ko fuskarka sai ka wanke, na san za ka ji daɗi." Duk abin da Hibba take yi Sadiq sai kallon ta yake, haka kawai ya ji ba ya so ta fita.
Shi ya sa bai hana ta yin duk waɗannan ayyukan ba. Tashi ya a hankali ya shiga bayin, Hibba kuma gadonsa ta hau ta gyara. Wani book ta gani mai kyau, gashi ya sha ado. Murmushi ta yi ta ɗauko shi tana cewa, "Oh, yaya kuma me ake da diary? Kuma oho, bari na ga meye da meye ya ajiye a ciki." Tana buɗewa ta ga full information ɗinsa. Murmushi Hibba ta kuma yi ta buɗe shafi na biyu kenan Sadiq ya fito. Sosai ya tsorata da ganin diary ɗin a hannun Hibba. Da ƙarfi ya ƙwalla mata kira, nan take Hibba ta tsorata har book ɗin yana faɗuwa. Cikin ruɗu ta ce, "Ya lafiya kuwa na ga ka wani tsorata don na ɗaukar maka diary?" Sai da kanshi ya ce, "Ba haka ba ne, miƙo min tukunna." Miƙa mishi ta yi tana faman mamakin mene ne a cikin wannan littafin. Affan kuwa gyara can gyara nan kawai yake yi don ya burge Hibba. Affan ya yi kyau sosai, komai nashi neat, murmushi ne shimfiɗe a fuskarsa. Fitowa ya yi cikin ƙasaita, babu inda ya dosa sai part ɗin Ammi. Hibba fitowa ta yi tana faman sauri don Zainab ta ce mata in ba ta yi sauri ba za ta tafi ta bar ta. Ganin lokaci ya ja ya sa Hibba sauri-sauri, tana cikin sauri Hibba ta bangaje Affan ba tare da ta lura ba, kanta na ƙasa ta ce, "Sorry, ban kula ba ne." Kakkaɓe jikinta ta hau yi tana ƙoƙarin tashi. Hannu Affan ya miƙa mata. Hibba ta sa nata ya ɗago ta. Ɗagowa ta yi za ta ce "Thank you" kenan sai ta ga Affan. Daburcewa ta yi ta kasa furta komai. Kanta na ƙasa tana wasa da hannunta. Affan kallonta yake babu ƙaƙƙautawa ya ce, "Ba gaisuwa?" A kunyace Hibba ta gaishe da shi, still kanta na ƙasa. Affan ya ce, "Na ga kwana biyu 'yar wasan ɓuya muka fara ne, ko na yi laifin da ban sani ba ne?" Murmushi ne ya suɓuce wa Hibba ta ce, "Ko kaɗan Yaya Affan, abubuwa ne dai suka cakuɗe min." Murmushi Affan ya yi yanda ya ga Hibba ta saki jiki tana mai magana. Duk da wannan ne maganarsu ta farko, Affan ya ce, "Ina zuwa." Affan ya ce, "Ina zuwa haka?" Hibba ta ce, "Anty Zee ce ta ce na shirya za mu je wani waje." Affan ya ce, "Da kyau, shi ne babu gayyata?" Hibba shiru ta yi don ga dukkan alamu ta fara gajiya da tsayuwa. Ta ce, "Yaya Affan, na gaji wallahi da tsayuwar." Affan sauri ya samu kujera ya ajiye kusa da ita, ya yi mata nuni da ta zauna. Babu musu ta zauna, shi ma kujera ya ɗauko ya zauna. Kallonta yake, farin ciki ya mamaye masa zuciya. Hibba kuwa kanta na ƙasa tana faman murmushi, zuciyarta fal farin ciki don gani take Allah ne ya bata. In ba Allah ba babu mai bata Affan kyakkyawan saurayi, ƙin kowa ƙin son kowa ƙin wanda ya rasa. Affan ya ce, "Kin bar ni ina ta faman surutu ni kaɗai, ke baki ce komai ba." "Uhum." Hibba ta ce don ba ƙaramin kunyar shi take ji ba. Ba ta ɗauka zuciyarta za ta kamu da son Affan lokaci guda ba. Murmushi Affan ya yi don yana kyautata zaton ya samu karɓuwa a wajenta. Janta yake da hira, sai dai ita Hibba ta yi mai murmushi ko ta ce uhum. Ita sam ta ma manta da jiran da Zainab take mata. Zainab kuwa, ganin Hibba ta shanya ta ya sa ta shiryawa ta fito kenan ta hango Hibba da Affan suna ta faman hira. Kana ganin su za ka san suna cikin nishaɗi. Zainab zolayarsu ta yi ta faman yi sosai Hibba ta ji kunyar Zainab. Tashi ta yi da gudu ta fita waje tana dariya. Sadiq komawa ɗakinsa ya ji ya yi ƙafarsa ta kasa ɗaukarsa. Duk abin da ya faru tsakanin Affan da Hibba sai da Sadiq ya ji. Lumshe idanuwansa yana murmushi mai ciwo ya koma gadonsa ya kwanta. Jin hayaniyarsu ta windo ya sa shi leƙawa, Hibba ce da Zainab. Zainab sai faman tsokanar da take. Sosai Sadiq ya ji daɗin ganin Hibba cikin nishaɗi da farin ciki. Hakan yana nufin Hibba ta aminta da soyayyar Affan. Lutfiya ta rasa wata hanyar da za ta bi don Sadiq ya saurare ta. Yanke shawara ta yi za ta samu Ammi ta shiga maganar ko Allah zai sa Sadiq ya saurare ta ko yaya ne. Murmushi ta yi ta ce, "An gama." Hajiya Marka bikin nan ba ƙaramin baƙin ciki ya saka mata ba. Ta rasa yadda za ta yi da ranta. Tana zaune don bikin nan ko kaɗan ba ta ɗaukinsa. Kamar daga sama Izzatu ta faɗo mata ɗaki tana faman haki ta ce, "Hajiya, wallahi akwai babbar matsala." Hajiya ta ce, "Matsalar me kuma Izzatu?" Izzatu ta ce, "Ina yarinyar da Affan yake ta nema jiya?" Hajiya ta ce, "Na gane ta, 'yar uwar Ruƙayya ko?" Izzatu ta ce, "To bari ki ji, ba 'yar uwarta ba ce, ƙanwar wannan mayen yaron ne." Cikin rashin fahimta Hajiya Marka ta ce, "Wane yaro kenan?" Izzatu cikin ƙosawa da tambayar ta, ta ce, "Wanda Zainab ta ɗauko a makarantarsu ma." Hajiya Marka ta ce, "Ce min za ki yi maƙiyina, to me ya faru da ƙanwar tashi?" Cikin jimantawa Izzatu ta ce, "Wallahi Affan son ta yake, so kuma da aure, yanda kika san ta wanke ta bashi. Wani masifar son ta yake, ni wallahi zan iya cewa ya fi son ta da ke." Hajiya Marka wani ashar ta mulmula ta ce, "What? Ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, ba su isa ba. Ai ba zai ma yiwu ba, yanzu ina Affan ɗin yake?"
Izzatu ta ce ga shi can ya buɗe mata murfin mota za su fita da Zainab. Au! Ai Hajiya Marka ba ta tsaya jiran abin da za ta ce mata ba, ta figi ɗankwalinta sai waje. Ta ko ci sa'a yana nan a tsaye suna gardama a kan sai ta shiga, ita kuma ta ce ya matsa sai ta shiga. Hajiya Marka tun daga nesa ta ce, to shanyayye, sannu mijin Hajiya. Affan, ka fita idona wallahi, ka san Allah wannan yarinyar, ka san Allah wannan yarinyar, ta faɗa tana janyo Hibba ta ce ba ta dace da gidan nan ba. Ta yaya ka taɓa ganin biri ya zama ɗan masu gida? To wallahi ka fi ƙarfinta. Kai ni wallahi ko babanta shi ne Bill Gates, to wallahi ba za ka aure ta ba, ta je can ta samu daidai ita. Amma ta sani ka fi ƙarfinta. Hibba ƙoƙarin ƙwatar kanta kawai take, Zainab ce ta yi ƙoƙarin fuske hannun Hajiya Marka. Ta ja ta suka bar wajen.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.